Ƙasar North Korea ta ƙara gyara tsarin kundin mulkin ƙasarta, inda ta fito da wani cewa duk wanda ya kashe wato shugaban ƙasar North Korea Kim Jong-un, duk wanda ya kashe shi, to kawai doka wanda za a ɗauka a kai, za su yi amfani da nukiliya, za su harba nukiliya a kan kowace ƙasar da ta yi yunƙurin kashe shi, to za su yi amfani da nukiliya sakamakon cewa kisan da aka yi masa. Shine wannan doka da suka ɗauka suka sa an tabbatarwa da sojoji da wannan doka, lalle lalle idan fa an kashe shugaban ƙasar North Korea Kim Jong-un, to lalle lalle su yi amfani da nukiliya su mai da martani a kowace ƙasa da ta yi amfani da wannan kisan nashi. To wannan hukunci na za a yi amfani da nukiliya a harba musu kai tsaye kawai, babu wani tambaya, ba wani menene, kawai harbawa za su yi. To Allah ya sa mu dace, a yi following, a liking, a yi sharing da mu ci gaba da kawo muku irin waɗannan labarai masu inganci mun.